Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jama'a, kamar yadda na tura wannan hoton, Imam Bulama ne Allah mulkin sarki ya sa a yau ya shigo gida, muka je muka yi tarbe muka dawo. Dalilin cewa an kama shi can Najeriya sai da yi shekara 15 an hudda tsammanin shi ma. To Allah mulkin sarki ya sa kuma da sauran kwanakin shi Allah ya dawo da shi cikin iyalin shi lamin lahiya. Mun tai bakin bariyar, gaba da bariyar, mun tarbe bawan Allah Imam Bulama, mun zo da shi nan Difa. Allah mulkin sarki ya ƙara ba shi lahiya, kuma mutanen da suka yi addu'o'i aka sake shi, Allah mulkin sarki ya ɗaura saman mizani. Wallahi ɗan adam yana cikin jarrabawa. Shekara 15 yayi tun lokacin zai ta yi Najeriya ya je siyo kaya, malami ne babba, aka kama shi da zargin cewa wannan shikenan ba a bar shi ba har sai da yi shekara 15. Sai Allah ya sa yau ne iyakan abin da muke da suna kwanakin da zai yi, Allah ya maido gidan shi lahiya. Gashi na yanzu muka je muka yi tarbe. Wallahi da ya ga al'umma ma kawai ya fara kuka. Wannan kuna gani shine mai farin kaya da yake kuka. Wannan da ya fita ya ga al'umma, Difan ma ta canja mishi gaba ɗaya. Gidan shi da aka zo za a cire su kamar rasuwa aka yi malam. Ni ban tsammani tsohuwar shi tana nan ba, wani ta mace ta rungume shi take yawa kan shi. Mu ma duka sai da ya samu kuka kuka, don akwai lokacin da an bar tsammanin shi wajen shekara 5 ko 7 babu labarin shi. Akwai inda aka tuttura su mutane da yawa suka rasu, an bar tsammanin shi, sai aka fara jin labarin shi kaɗan kaɗan. Ana ji ma kuma wani lokaci aka yanke. Lokacin Muhammadu Issoufou har shi aka je aka gaya bai da laihin komi, babban malami ne wanda kawai yana kasuwan wannan irin kayan mata turmi, zai je saya a Kano sai ya dawo. To ya tayi da kuɗi da yawa Najeriya. Wasu su ce zargin kuɗin nan ne kawai dan a ci kuɗin ne aka je aka wannan in shi aka riƙe shi. Wallahi malam gashi nan Allah ya sa ya zo, bawan Allah. Matan shi guda biyu ba wanda ta fita. Akwai lokacin da an yi magana ya rasu za a yi gado wane ne, babu. Allah ya musu albarka, ba wanda ta fita daga cikin matayensu. Sun zauna sun roha junansu asiri. Gashi yau mijinsu ya zo, yau dukansu suna cikin farin ciki. Komai sai haƙuri.
Liwa duno. Ibrahim, Ibrahim, da Allah wannan.